Labaran dare kenan. Taken labarin namu a yau shine ƙalubale akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da shi da magoya bayansa da kuma wasu jigajigai wato masu kishin Arewa sun shiga wato cikin tsaka mai wuya akan abubuwan da suke gudana wato akan wasu abubuwa na yau da kullum. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ake yi wa laƙabi da mai wandon ƙarfe ko kuma a ce mai takalmin ƙarfe, inda wasu da suke mishi laƙabi da cewa kowa ya taka ya riga ya taku. Sai dai wato ya samu wani ƙalubale ko kuma ya samu wata tangarɗa akan abubuwan da suke gudana a cikin wannan mako. A yau nan muka samu wani rahoto dangane da wata takaddama da take faruwa tsakaninsa da wasu jigajigai da suke cikin wato arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, wanda ya haɗa hadda zababben shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Da daidai da cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kansa wani jigo ne kuma wani jan wuya ne shi wato a cikin tafiyar ta jam'iyya ta NNPP, kuma mutum ne wanda ake yawan jin maganganunsa a wasu gurare daban-daban, musamman ma a arewacin Najeriya wato cikin jihar Kano. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kishin Arewa, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kishin wato al'ummar musulmai, musamman ma wato ɓangaren Hausawa wato arewacin Najeriya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin tarihin rayuwarsa ya yi abubuwa daban-daban wanda ya kai ga cewa ya taimaki wato rayuka, dubunnan rayuka ko kuma a ce miliyoyin rayuka wato a zahirance. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da suke matuƙar kishin wato talakawa a cikin Najeriya. Kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutanen da ake cewa ba su da tsoro kuma ba sa ga maciji da masu zalunci. Akwai wasu dalilai masu ɗumbin yawa wanda suka fito kan cewa idan aka bibiyi wato wasu tarurruka da suke yawo wato a faɗin kafafen sada zumunta, ko kuma idan aka bi wato rekod ko mu ce kundin tarihi na dukkanin wato wani babban ɗan siyasa har ma wato zuwa ƙananan 'yan siyasa. A cikin tarihishikan da aka bincika kuma da aka gano shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutanen da suke sadaukar da rayuwarsu akan al'ummarsu. Domin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai abubuwan da yawa da suka faru da 'yan Najeriya wanda ba ma iya 'yan jiharsa ba, amma ya fita har ƙasashen waje ba so ɗaya ba, ba so biyu ba akan al'ummar ƙasarsa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutane da yake nuna kishi akan jiharsa kuma akan yarensa, kuma ya damu da dukkan wani ɗan jiharsa ko ɗan yarensa. Hiri wannan abin ya janyo mishi ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma inda a yau wato a cikin wannan mako wato yake nema ya shiga wato a halin tsaka mai wuya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yau wato ya yi sibil da baka ko kuma ce ya yi maganganu akan abubuwan da bai shafe shi ba, wanda bai kamata ya yi maganganu akan hakan ba, wanda ya janyo wato cece kuce kuma ya janyo takaddama, wanda wasu da yawa kuma sun daina ganin kimarsa kuma sun daina ganin darajarsa akan abubuwan ko mu ce akan lafuzan da ya furta. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne jigo wanda ake son shi a Najeriya. Dalilin wannan abubuwa ne yasa yake matuƙar jin kansa kuma yake matuƙar ɗaukar kansa wani babban mutum, kuma yake ɗaukar kansa wani tauraro mai haskawa wanda ba zai taɓa disashewa ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda kowa ya riga ya san shi, farar kura ce ga tsoro ga ban tsoro. Domin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yau ya yi amai ya lashe, inda ya ba da haƙuri a lokacin da mutane ba su taɓa tunanin cewa zai ba da wannan haƙurin ba. Domin ba da haƙurin da yi shine wato ya sa mutane da yawa suka ci gaba da sauraron shi, kuma wasu da yawa suke ganin kimarsa, wasu kuma kimarsu ta zube wato a idanunsa. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai kamata ya ba da wannan haƙurin ba. Wasu kuma sun tabbatar da cewa wato haƙurin da ya bayar shine ya tabbatar da cewa shi babban mutum ne, kuma shine ya tabbatar da cewa ya san me yake yi. Sai dai wato masu jiji da kansu sun ce su dai ba su ga fa'ida hakan ba, domin hakan kamar kaskantar da kai ne wato a gurin wato manyansa da kuma wato na ƙasa da shi. Idan muka tunkari abin da muka nufa wato kai tsaye akan abubuwan da suke faruwa, wato shine akwai ƙalubale da yake faruwa tsakanin wato Nijar da kuma Najeriya. Sannan abubuwan ya faru ga cewa wato a yanzu Afirka ta cire wato cikin ƙasar Gabon akan abubuwan da suke gudana. Domin tsohon shugaban ƙasar wato Gabon wanda aka fi sani wato Aliyu Mai Bongo ya tabbatar da cewa wato shi baya neman goyon bayan wato ƙasar wato Najeriya akan abubuwan da take fuskanta. Domin musamman ma akan abubuwan da suke faruwa wato a cikin ƙasar ta Gabon. Idan aka ƙara waiwaye da juyin mulkin da aka yi, juyin mulki ne wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa wato wani juyin mulki zai yiwu ba. Ƙasar Gabon tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da yawancin wato baƙar fata, kuma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama su kansu da yunwa da talauci da kuma ƙarancin aikin yi. Sannan kuma suna fama da wato yawan zawarawa da kuma yawan 'yan mata wato a cikin ƙasar tasu. Domin har yanzu a cikin ƙasar Gabon mafi ƙarfin yankuna daban-daban su ne wato masu auren mata ɗaya wanda daga su babu ƙari. Idan kuma wato matarka ta mutu, ka sani cewa kai kanka ba za ka ƙara aure ba. Sannan idan mijinki ya mutu, ke kanki ki sani ba za ki ƙara aure ba.
Wannan ɗabi'a ta taso ne ko mu ce ta faro ne tun shekara 800 da 1262, inda ya tabbatar da cewa wato wannan ya zo daidai da shekarun da ake ciki a yanzu. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa wato ƙasar Gabon tana ɗaya daga cikin wasu abubuwa da suke gudana a cikin ta, musamman ma idan aka yi wayoyi akan wasu lafuza da suke gudana wato akan furcin wato tsohon shugaban ƙasa wato Aliyu Mai Bango, inda ya tabbatar da cewa wato baya goyon bayan Najeriya akan wato ta mai da martani akan abin da aka yi mishi. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya so wato ya ɗauki gagarumin mataki akan abubuwan da suke gudana wato idan aka yi wayoyi da yunwa da fatara da talauci da kuma rashin aiki da rashin magunguna a gadon asibiti, inda ya tabbatar da cewa tabbas Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a yanzu ake matuƙar fama da yunwa da kuma shiga ƙuncin rayuwa, kuma a ƙuncin a lokacin da ba a yi taɓa tunanin ƙuncin zai zo ba. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito social media ya yi maganganu a ransa a ɓace, inda ya nuna cewa kuma ya nuna wato rashin haƙurinsa akan abubuwan da suke gudana a cikin Najeriya, inda ya fito ɓaro-ɓaro ya nuna rashin jin daɗinsa akan zalunci wato irin na shugabanni, inda ya ce bai kamata a ce a yanzu shinkafa a ci gaba da sayar da ta ₦2,000 da wajen abubuwa ba, inda ya ƙara da cewa idan manyan da suka juya kuɗin shinkafa haka, to su yi tunanin cewa su kuma talakawa wanda ba su da cinyewa ba su da na gobe fa, su yi tunanin wato talakawan da suke iya biyan kuɗin haya wato a shekara guda. Wasu fa da yawa duk da wato sun biya kuɗin haya, amma da ƙyar suke iya biya. Wasu da yawa abubuwa da yawa sun tara musu ga kamar a misali, inda ya kawo misalai kamar haka, inda ya ce akwai talakawan da yawa da sun fita sun yi kwadago wato sun yi dako, sannan za su samu abincin da za su ci. A hakan za su yi tattali su biya kuɗin haya a shekara, su biya kuɗin wuta a cikin wata ɗaya, sannan su biya kuɗin ruwa a cikin wata ɗaya, sannan bugu da ƙari ga rashin lafiya, ga ilimi, ga kuma zamantakewa ta yau da kullum. Amma duk da haka ba a tausaya mishi ba, a hakan aka ƙara mishi wato kuncin rayuwa ta ɓangarurrukan tsadidduka ta ɓangarurruka daban-daban. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi furtuka daban-daban akan hakan. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya da kuma halin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai tsinci kansa a nan gaba.